So wannan trade ɗin da kuke gani wani setup ne wanda na bawa VIP group members ɗina. In ba ku manta ba, last week na yi magana akan akwai wani group wanda na buɗe a WhatsApp, inda na ce zan cika mutane. Idan na cika mutane kuma, zan nuna musu yadda za a yi su passing ɗin prop firm challenge. So wannan trade ɗin a shekaran jiya muka ɗauke shi, kuma trade ɗin nan guda ɗaya ya yi sanadiyar mutane wajen guda 12 sun yi passing ɗin prop firm challenge ɗinsu a ranar. So kamar yadda kuke ganin setup ɗin, gashi kafin ya playing out na tura group members ɗina. Yana nake a group ɗin sai na yi explaining abubuwan da ya kamata su gani kafin su ɗau trade. So nan gurin da kuke gani shi ma still ba a ɗau trade ɗin ba ne, ina ƙara gaya musu confirmation ɗin da ya kamata su gani kafin su ɗau trade. So haka zalika nan gurin kuma trade ya riga ya shigo point of interest ɗinmu, trade ya fara playing in our favor. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mutane suka fara turo profit ɗinsu. Kun ga kamar misali wannan ya riga ya yi passing prop firm challenge shi, kun gani ya riga ya yi passing. Ga yanda wannan yake mai playing profit upon profit, ga yanda wa'annan suke playing. Wannan shi ma ya riga ya yi passing ɗin phase one challenge ɗin shi, kun gani, da trade guda ɗaya. So wannan shi ma wani ne ya yi passing ɗin prop firm challenge ɗin shi. Ga su nan dai mutane da yawa. Wannan shi kuma bai passing ba, amma ya sami huge profit a ƙaramin account, wanda mutane da yawa idan kuka lura za ku ga sun yi passing in prop firm challenge. Wanda insha Allahu a video ɗinmu na yau zan yi muku breakdown ɗin yanda trade ɗin yake, kuma sannan zan gaya muku yanda muka ɗauke shi. Sannan kuma ya kamata ku gane cewa shi trading kar ku rikita shi, kar ku mai da shi wani abu mai wahala, saboda the more ka rikita kanka da kanka, ka mai da trade abu mai wahala, so the more fa za ka yi ta faɗuwa trade. Amma idan ka koyi abu guda ɗaya, ka je kai mastering ɗin wannan easy step ɗin, to I assure you 100% wannan abin zai yi maka aiki. Mun ɗau trade ɗin nan ne mun yi amfani da iya price action zalla kawai, mun karanci chart ne, mun karanci market structure, aka yi breaking muka shiga, kuma iya abin da muka yi amfani da shi kenan, babu wani confluence da muka ɗauka. Kuma trade ɗin nan sai da ya bamu 1 is to 5 mai kyan gaske. So kafin mu fara komai, na ƙara buɗe opportunity ɗin joining ɗin group ɗina inda nake yin one on one trading for free, ko sisi ba za ku biya ba. Ka danna duk link ɗin da ka gani. In a YouTube kake kallon video ɗin nan, ka duba ƙasa za ka ga link ɗin WhatsApp ɗin, za ka ga na saka VIP mentorship group. Sannan idan a TikTok kake kallon video ɗin nan, ka danna link ɗina da ke bio, ka maza kai joining. Kana joining, ni kuma zan nuna maka all necessary things. So with that being said, bara mu maza in nuna muku breakdown ɗin da na yi ku gani. So bugun farko dai, kafin mu san wannan, so bugun farko dai abin da ya kamata mu fara koya in dai kana son kai trading, wannan is a non-negotiable abu, dole dole sai ka koyi wannan abu. Wannan abun ba wani abu ba ne face abin da ake ce mai market structure. Dole sai ka san fasalin kasuwa, dole sai ka san kasuwa me take yi kafin ka hau trend. Saboda yanzu idan muka koma baya, mun san cewa abubuwa guda biyu ake yi a market. Abu na farko ana yin buy, abu na biyu kuma ana yin sell, ko ba haka ba? So menene buy? Buy shine ka tarfa kasuwa a nan gurin, ka zuba kuɗinka, ka ce in aka zo nan gurin kana expecting market za a zo nan. So in ka danna buy, market ɗin idan ta yi sama, ta yi sama, ta zo nan gurin, ka samu kuɗi mai kyau. So sell kuma shine kamar misali ka samu market a nan gurin, sai ka ce yau market ɗin nan za ta zube, za ta zo ƙasan nan. So idan aka je aka yi wannan abun naka, ka riga ka samu kuɗi. So kaga abin da ya rage maka yanzu, dole kawai ka san yaushe ake yin saman nan, yaushe ake yin ƙasan nan. Idan ka san lokutan da ake yin saman nan, kaga zai maka sauƙi ka kama trade wanda ake yin buy, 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 ko ba haka ba? Idan ka san lokutan da ake ƙasan nan, zai maka sauƙi ka kama sell, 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 ko ba haka ba? To amma kafin nan dole akwai wasu alamomi guda biyu wanda dole da su ake gane cewa Ana yin saman nan ko kuma an daina saman nan, za a dawo yin ƙasan nan. Wannan abubuwan ba wasu abubuwa bane ɓoyayyu, na sha magana a kansu, wanda in dai ka nutsu ka gane su, ka gane me ake cewa market structure. Wannan abubuwan ba wani abu bane face abin da ake ce mai break of structure, na biyun kuma ba wani abu bane face abin da ake ce mai change of character. To su dai waɗannan abubuwan abubuwa ne masu sauƙi. Break of structure ana iya ce mai BOS, shine abin da yake nuna maka ana kan yin trend. Idan ka zo ka ga kasuwa tana abu kaza, to har yanzu ana yin wannan trend ɗin. Shi kuma change of character ana iya ce mai CHoCH. Shi kuma abin da yake nufi shine idan ana uptrend, kana ganin an yi wannan alamar, to an dawo yin downtrend, an yi reversing. Kun gane? Sannan kowa wanda ya sani, group members ɗina, VIP group members ɗina, students ɗina da sauran mutane sun san cewa ni kaso 90% of trades na fi ɗaukar reversal trades ne ni 90%. Ma'ana ana sama, ba zan bi saman ba sai an fara dawowa ƙasa, sai in maza in bi ƙasa. Kamar yadda na gaya muku a last video ɗina, akwai abin da ake ce mai liquidity, ko ba haka ba? Na yi muku cikakken bayani. In baka kalli video ɗin nan ba, ka duba, shine recent video ɗina. Na tabbata za ka ga video ɗin nan kuma zai matuƙar amfanar da kai, inda na ce idan ka ga ana sama, to na ce duk wani turning point nan ne liquidity. Nan gurin misali, nan, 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 ko ba haka ba? To duk inda kuma aka zo aka wuce, misali kaga an yi sama daga daidai nan gurin da aka yi ƙasa, to kaga nan an bar liquidity. To kaga chart da ya harba sama ya shanye wannan liquidity, ko ba haka ba? To haka zalika in ƙasan nan da aka yi daidai nan gurin liquidity ne, amma wannan chart ɗin da aka yi sama sosai an shanye liquidity, ko ba haka ba? Wannan ƙasan da aka yi nan an bar liquidity, saman nan da aka yi an shanye liquidity. So idan ka lura da kyau, zaka ga duk liquidity saman nan are invalid now, babu su, an shanye. An barka da me? An barka da wannan liquidity, wannan liquidity da wannan liquidity, ko ba haka ba? So ni shi sa yawanci zan bari a shanye liquidities ɗin saman nan. Abinda kawai zan yi next shine kawai in yo a biyo da ni ƙasa, kawai a shanye duk liquidities ɗin nan da aka bari. So yawanci in naga haka ni, in naga ana yin bullish sentiment, to ni kuma zan fara neman buys ne, zan fara neman sell ne, I mean, zan fara neman sell ne in naga opportunity. Ba wai ina against trade bane. Ya kamata ku gane cewa akwai abin da ake ce mai sentiment, akwai abin da ake ce mai trend. Trend shine a higher time frame, ina amfani da wannan 100%. Sentiment shine a lower time frame. Misali yanzu idan naga, kan na rikita ku, yanzu misali idan kaga ana haka a higher time frame, sorry beginners, kan na rikita ku. Yanzu misali idan naga ana higher high, higher low a higher time frame, to na riga na san sama ake yi a higher time frame ba. Misali 4 hour ne nan gurin. Idan naga ana haka, na san sama ake yi, trend ɗin yau sama ne, ko ba haka ba? To zan dawo maybe 15 minutes time frame. To mind you, idan ka zo nan gurin fa a 15 minutes, in ka zo daga daidai nan gurin, abin da za ka gani, sorry, idan ka zo nan gurin, daga nan gurin zuwa nan gurin, abin da za ka gani fa sometimes higher higher ne, sai a fara low low low, sai can sama sama sama, sai a yi low low low. To ni inda nake kama trade shine in na dawo lower time frame ɗin, ni na san sama ake yi. To idan na ga market tana ta ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa, to a daidai lokacin zan nemi opportunity ɗin me buy, ai sama da ni. Kuma kun ga market tana yin ƙasa ko wannan. To market structure a lower time frame shi ake cewa sentiment. Market structure a higher time frame shi ake cewa trend. Kun gane? So bara mu dawo bayanin mu da nake yi wa beginners. Sorry, wannan na yi bayani ne don na clarifying, saboda na tabbata ba wai iya beginners ne suke kallon videos ɗina ba. Kar wani ya ji na ce na in ana uptrend ina neman sell opportunities, ya zaci na yi against ɗin trend, ba wai against trend ne ba, a lower time frame nake magana. So with that being said, let's proceed. Mu dawo kan bayanin mu na menene BOS da CHoCH, ko ba haka ba? So BOS, break of structure, shine in dai kaga misali ana uptrend, in dai kaga in an yi ƙasan nan an bar liquidity nan, ka san nan ma liquidity ne ko? To amma sai kaga an yi breaking wannan ta saman. To kana ganin an yi breaking nan ta saman nan, wannan abun dalilin da yasa aka yi breaking, an shanye liquidity nan, kuma yana ƙara gaya maka cewa sama za a ci gaba da yi, ba a ƙasa ake yi ba. Da a ce yanzu tunda an bar liquidity a saman nan, wannan abin da aka yi haka, da a ce yanzu tunda nan liquidity ne, nan liquidity ne, an zo an yi breaking ta ƙasan nan, to wannan zai tabbatar maka da cewa yanzu downtrend ake yi. Kun gane bayani na? So yanzu let's take this. Yanzu misali an yi pullback sai aka yi sama, to an yi breaking ɗin high ɗin nan ko? To wannan gurin ana ce mai break of structure. Yana nuna maka cewa har yanzu ana yin uptrend ne, ba a daina uptrend ba. To abin me zaka expecting? Zaka expecting a ɗan dawo. Wannan dawowar da ake, akwai abin da ake ce mai correction. Ana dawowa ne ana filling ɗin imbalances irin su fair value gap, order block, demand zone da sauran abubuwa. Kun gane? Sannan ana amfani da wasu traders ɗin da sun ga an yi amfani a higher time frame, idan suka ga ana yin uptrend a higher time frame, to sai su zo in suka ga an yi correction, sai su zo in suka ga an yi sama, an ɗan fara juyowa ɗin nan, to sai su saka Fibonacci level ɗinsu a nan gurin. Misali nan 50 shine 50%, to nan shi ake ce OTE. So za su jira chart, suna da high probability idan chart ya zo OTE, in dai akwai fair value gap ko order block, to a daidai nan gurin sai su entry, sai su targeting ɗin wannan liquidity ɗin. Akwai friends ina da iya wannan strategy kawai suke amfani da, kuma suna kama trades, sai su ci trades kamar guda shida a rana, duk da dai risk to reward ɗin babu yawa, amma suna kama trades. Kun gane? So yanzu dai bara mu ci gaba da ba da example. Break of structure, in kaga an yi break of structure, misali nan kaga liquidity ne, shi ma nan liquidity ne ko? To in dai kaga ana ta shanye liquidity sama, ana ma'ana kenan me? Ana yin me? Uptrend. Nan ma an ƙara samun BOS, I mean, ka gane? So in kaga an ƙara pullback correction, to sai a ƙara sama, nan gurin shi ma ana ce mai break of structure. So duk inda kake ganin haka, ana ta yin uptrend kenan, ana ta sama, ana ta sama. So yawanci na gaya muku yanda wasu suke kama trends ɗin in ana yin uptrend ko? Ni na gaya muku reversal trader ne. So shi kuma CHoCH ɗin nan da kuke gani, change of character, inda yake forming, tunda in kuka lura sunnar abin shine ba a dawowa a shanye liquidity ƙasa ƙasan nan, ko ba haka ba? In kuka lura, ta saman nan kawai ake shanyewa BOS, ta saman nan kawai ake shanye BOS. To duk lokacin da aka zo aka shanye wannan liquidity ƙasan da ba a shanyewa, to a daidai nan gurin an samu change of character. Kun gane? An yi haka, to daidai nan gurin an samu change of character. So shi kuma change of character nan zai nuna maka an daina yin uptrend, an dawo yin downtrend. So me zaka expecting? Zaka maybe ɗauko Fibonacci ɗinka ka saka a nan gurin OTE. Maybe zaka expecting a dawo pullback ɗin nan, a shigo imbalance. Daga nan gurin in dai kaga an yi haka, in kaga an shigo nan imbalance ɗin, to kawai ka kama trade, a ci gaba da tafiya ƙasa da kai, kai ai targeting ɗin ka shanye liquidity nan, a shanye liquidity nan da kai har TP. So yanzu idan muka koma nan a trade ɗin nan namu wanda muka yi, idan kuka lura za ku ga exactly abin da muka nema kenan. Iya price action kawai muka yi amfani da. Yanzu idan kuka lura, ana yin downtrend. So ya kamata ku gane cewa break of structure ɗin ba wai a iya uptrend ake samun shi ba, a'a, a downtrend ma ana samun shi. Kamar misali haka kenan, idan kaga kasuwa tana yin haka, to kaga nan liquidity ne, nan liquidity ne. To in kaga an sweeping wannan liquidity, ya dawo BOS, ka gane? To za a ƙara pullback. In aga an yi sweeping nan, ya dawo BOS. To amma da zarar an yi sweeping wannan gurin, ya dawo me? Nan gurin ya dawo CHoCH, ka gane? So daga nan zaka yi expecting ɗin za a dawo imbalance ɗin nan, in aka shigo sai a yi sama. So daidai nan gurin zaka ɗau trade, Ai sweep liquidity nan da kai, ai sweep liquidity nan da kai. So exactly wannan abin da ya faru, exactly shi muka kama a wannan trend ɗin, kamar yadda kuke gani. Yanzu idan na ɗauko marker ɗina, idan kuka lura za ku ga nan gurin ana ta down trend. Kun gani, ana ta down trend, ana ta down trend. To da aka zo daidai nan gurin, in kuka lura, ai ana ta ɗauke liquidity nan, ana ɗauke liquidity nan, ko ba haka ba? Ana ɗauke liquidity nan. To amma me? Sai aka dawo sama aka shanye wannan liquidity, shine inda kuka ga ana saka CHoCH. To an bar imbalance a daidai ƙasan nan gurin, sai chart ya shigo. Yana shigowa sai na ce student ina mu ɗau trade, mu targeting ɗin wannan liquidity ɗin. Ilai ku abin da ya faru kenan, muka je har TP. So kar ku manta dai, game da duk wanda yake son ya rinka yin trading tare da ni everyday, daily, kullum, yanda zan yi setup haka zai setup, ya passing ɗin prop firm challenge ɗin shi, ya danna link. Idan a TikTok yake gani, ya danna bio. Idan kuma a YouTube ne, ya duba ƙasan comment section wajen description box, na riga na rubuta link ɗin, sai ya je maza ya danna ya join ɗin group ɗin nan saboda mu fara trading tare da shi kamar yadda muke yi da kowa kullum. For free ne, ba ko sisin da za ku biya ni. Kawai ina yi ne domin na ga kowa ya zama profitable a wannan industry ɗin.